Sautika, da sauti irin naka. Me sautin shaidan? Na farko, duk wani abu da ya zama na halaka ne, to yana daga cikin sautin shaidan, samun kiɗi da waƙa a ciki. Dama Allah ce wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun, a wata kira yattabi'uhumul ghawun, wato mawaka batattu suke bin su. To tunda aka ce batattu ke bin su, ina ga su ɗin kansu?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan shi shaidan, duk inda kaga ana kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to harkar shaidan ce a wurin.
Gaskiya ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika. Duk wani abu da ya zama wannan abun shagala ce, to wannan yana daga cikin sautin shaidan. Wa ajlib alaihim bi khailika, sannan ka kai masu hari bi khailika, da dokinka, wa rajlika, kuma ka kai masu hari ta ƙasa. In aka ce wa ajlib daga jalbun, in aka ce jalbun, kamar ka ce jalbul aqali ila ahammiyati ma zukira, wato jawo hankali zuwa ga mahimmancin abin da za a gaya maka. Kamar yanzu ana cikin magana da kai, idan mutum kuna cikin labarin sai ce kuma baka sani ba, to wannan kalmar da ya amfani da ita ya ƙara jawo hankalinka ne. Ko da kuna cikin labarin sai ce ai baka sani ba, to he ka ƙara maido hankali.
Ƙwarai ko.
To a larabci shi ake kira jalbul aqali ila ahammiyati ma zikira. Kamar misali, yanzu ina cikin wa'azi, wata sa zaka ji na ce saurara ka ji.
Ƙwarai ko.
To komin kana cikin jin wa'azin da ka ji na ce da saurara ka ji, to sai ka ƙara maido hankalinka.
Gaskiya ne.
Shine ake kira jalbul aqali. To shine nan sai aka ce kai shaidan, wa ajlib alaihim, ka jawo hankalinsu, bi khailika, da dokinka, wa rijlika, kuma ka jawo su wato da ƙafafuwanka. Wannan abubuwa biyu ne aka faɗi. Wa ajlib alaihim bi khailika, wato ya zo maka ta sama da ta ƙasa. Shine an gama shaidan, duk makamin da kake ganin zaka yi amfani da shi, je ka yi, amma za ka yi ne ga wanda ka samu iko. Akwai bayina na ƙwarai waɗanda ba yanda za ka yi da su.
Gaskiya ne.
Sannan wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, kuma wato yana da ma'ana cewa akwai waɗanda su da talauci za su saba wa Allah, akwai waɗanda su kuma wato da wadata ne za su saba wa Allah. Saboda wa ajlib alaihim bi khailika, kalmar khailu abun hawa, wato duk wanda kaga duk inda zai je kan abun hawa alama ce ta wadata. Wa rajlika, wanda kuma kaga duk inda za a ƙasa yake tahiya, to alamomi suna nuna babu tashi ga cikin wurin nan, ta dan biya wurin.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Subhanallah.
Kenan akwai waɗanda su a talaucin, wannan talaucin bai hana su sabo ba. Taba wannan, in akwai wadda ake sai da 200 biyu, to su za su tambaya akwai ta naira 50 50 su sha da ƙaurinta da komi, haka za su yi.
Ƙwarai ko.
Bai da kuɗin ya je hotel ya fasadi, a'a, tun da bai da wannan kuɗin da zai sha giya kwalba, sai ya je nemi burkutu ya sha da tsinin tsiya dai sai an saba ma Allah. Mata, bai da halin da zai je nemi tsadaddu, to zai je nemi matattu. Akwai matattu, sai je nemi matattu wanda yunwa suke ji, ya fasikanci da su, ya ba su tuwo, ya ba su kuɗi su sai tuwo na naira 100 100 da tsinin tsaya dai za a wuta, to shi ma sai an je da shi. Ba wanda ya sai ba a bashi a baya. To akwai wanda shi da wadata zai saba wa Allah, akwai wanda shi kuma wannan talaucin da gare yanda ka san neman rahama Ubangiji, akwai wanda da wadata yake neman rahama. Allah ya hore mashi yayi kaza, yayi kaza, abubuwan alkhairi, ya taimaki al'umma. Wani shi kuma gaya cikin talauci amma bai hana shi aikin Allah ba. Dan abun da ya samu nan shi zai yi. In yaji za a yi wani aikin alkhairi, ginin masallaci ne, a makaranta ce, a wani abu ne za a taimaki wani yana cikin wani hali, babu babu, amma za ka ga ya kukkulla kadda ya zama bai yi ba.
Gaskiya ne.
Ai shi yasa ko ɓangaren iyaye akwai wanda zaka ga bai da shi amma iyayen shi sun gode. Ba mai hali ba ne, bai kai irin can a faɗe shi ba, a'a, amma duk da haka wannan ɗan abun da gare shi, a cikin akwatin mahaifin shi sai an ga ɗinkunan da ya ma mahaifin nan, ko masu arha ne sai kaga yayi.
Gaskiya ne.
Haka mahaifiyar shi ma in an buɗa za a ga irin abubuwan da ya mata. Duk bayan lokaci zai samu abun da zai zo ya miƙa ma mahaifin nan, ta ce Allah ya maka albarka. Wani kuma yana can su ma gan shi da ido ba su gan shi ba.
Subhanallah.
To shine wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika. Sannan wa sharikhum fil amwali wal auladi, kayi tarayya da su cikin dukiya da kuma 'ya'ya. Akwai wanda sanadiyar 'ya'yan shi za ya wuta, saboda shi so yake sai sun ji daɗi. Saboda haka ta hanyar haramun ba zai haƙura da halak ba, haram zai nemo ya basu. A'a, ana so ka jiyar da iyalinka daɗi, matanka da 'ya'yanka, amma da wure nemo halak ka basu.
Gaskiya ne.
Su iyalan naka in ma sun ganka kana samu wata hanya ta banza, kana taimakon su, kana jiyar da su daɗi, akwai buƙatar su yi maka wa'azi, su nuna maka cewa baba, duk abin da ya samu mu samu mu shi za mu yi amfani da shi. Saboda haka duk abin da Allah ya hore a yi mana, a yi mashi nuni, a jawo hankalin shi, a ce baba, yanda kake da zuciyar taimaka mana, Allah ba zai baka haka ba. A kama mashi, a taimake shi. Amma yau kun ta'aza mashi matsaloli, kuma kuna kallon hanyar da yake ba ta kirki ba ce. In cin hanci yake yi, zai je ya ƙara faɗaɗa cin hanci da rashawa.
Gaskiya ne.
Saboda hatta uwa da ke haihuwar yara tana da alaƙa wurin ba da gudunmuwa ga rayuwar babansu, saboda idan uwan mai tausayi ce, to za ta sa waɗannan 'ya'yan ta ɗora su kan hanyar tausayi. Duk ɗan abin da ya kawo, za a ce ku gode ma Allah, wani gida ma fa ba a samu ba.
Gaskiya ne.
Da wani yaro ya tumbura ya ce wai kullun tuwo, sai ta ce kai, saurara ka ji, akwai gidan da ana can ana neman tuwon nan fa ba a same shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka gode ma Allah. Sai yaro ka ga ya natsu. Amma in yaro ya ce wai kullun gidan nan tuwo, ya ce kai ma ka faɗi, za ta ɗora yaro bisa hanya kenan. Saboda haka kai kuma uba dole kana so ya za ka yi ka faranta musu, sai ka je yaki halal yaki haram. To akwai buƙatar uwa ta riƙa, saboda haka more mata tun farko yana daga cikin wato rayuwarka, kwanciyar hankalin rayuwarka ko kuma hirgicewarka.
Gaskiya ne.
Dan kana iya samun jarabta, kana da mata da 'ya'yan wannan da 'ya'yan wannan, to wata ta kira 'ya'yanta ta ce baban kuwa bai ƙauna ta ni da 'ya'yan ni da 'ya'yan shi. Saboda haka uwar ta ziga cewa ba a ƙaunarta kuma ba a ƙaunar 'ya'yanta, kuma 'ya'yan su yadda a haka su tashi a haka a matsayin cewa kai baka ƙaunar uwarsu, baka ƙaunar su suma.
Subhanallah, ba zai more su ba.
Kaga shikenan an samu matsala. Ba wani abu da za su yi wanda za su taimake ka.
Ƙwarai ko.
To amma in uwa bata nuna musu wannan abun ba, su tashi da shi. Shine wa sharikhum, kai tarayya da su, fil amwali, a cikin dukiya, wal auladi, da 'ya'ya. Saboda haka mutumin kirki ba zai yadda dukiyar shi ta hallakar da shi ba, ba zai yadda 'ya'yan shi su hallakar da shi ba. Sannan kai shaidan, wa hum, ka yi masu alkawari, amma ka sani wa ma ya'iduhum shaytanu, babu abin da shaidan yake masu alkawari illa ghururan, sai dai rudi kawai.
Gaskiya ne.
Shi alkawarin shaidan rudi ne. Zai gaya maka in kai kaza, in kai yanzu kamar falolin nan da ake ta badawa na samun aljanna, kaga rudi ne. Wallahi sai kun ji lahira ku gane maganar nan ba haka take ba.
Gaskiya ne.
A ce ma wanda ya mutu ran Juma'a shi wannan dan aljanna ne. Ka rasa alaƙar ranar mutuwar ka da aikinka. Ai ba su da alaƙa kwata-kwata, aiki na alkhairi da kuma rana. Rana wai kai ka kawo ta ita Juma'a? Ba kana zan dai kaka ta zo ba?
Ƙwarai ko.
Sai ai ma sakamako da ita haka kawai dalilin rana ce ita.
Bai yiwa.
Ai dole kowace rana tana da alaƙa da aikin da ka yi.
Gaskiya ne.
Duk ranar da kai aikin alkhairi, to sakamakon alkhairi za a yi maka. Ranar da kai aikin sharri kuma, sakamakon sharri za a yi maka. Ba al'akari da wannan ranar, sai in Allah ne ya shar'anta wata ibada a wannan ranar. In kai ibada, za a baka lada wannan ibada. Yanzu kamar watanni, ga watanni nan Allah ya lissafa, sai ya ware wasu ya ce min ha arba'atun hurum.
Ƙwarai ko.
Ciki akwai watanni masu alfarma. Cikin watanni kuma ya gaya maka akwai Ramadan. Ramadan ɗin nan an baka wani aiki, in kai aiki sai a baka ladan wannan aikin. Haka Juma'a ita ma akwai shari'ar da aka shar'anta mata. To yanzu tambayar ka da zan yi: ranar Juma'a, tun da an ce rana ce mai albarka, ana yin sallar Juma'a, shin wanda ya sata wannan rana ba a rubuta mai zunubi?
Ana rubuta.
Ba Juma'a ba ce kuma?
Ƙwarai ko.
Eh? Saboda haka yana da kyau ka gane bambanci. Allah yana cewa wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu.
Gaskiya ne.
Ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku da manzon. Saboda haka aiki ake magana. Shine wa'iduhum, shaidan ci gaba da yi masu alkawari. Za a yi ta karanta falala, a ce maka ai ga raka'a guda biyu, wanda ya yi ta za a bashi lada annabawa, sannan zai karanta ya kaza ya kaza, in yi haka yana da lada annabawa guda kaza. Haka kawai annabi fa. Annabi su kutuma ce ka an shi lada shi, to shi ya ta ina wai lada annabawa kaza. Wa ma ya'iduhum shaytanu kenan illa gurura. Shaidan ba abin da yake maku alkawari sai dai rudi kawai, rudi, rudi. Za a karanta mutum aya Alqur'ani, amma kawai malamai su nuna mashi a'a, ai Qur'ani kaɗai babu yadda za a yi ibada da shi. Alramma, ka san na ga wani shi ma ya tsallako jallayi.
To.
Karai ko na ga ya tsallako jallayi shi ma.
Ya zama kanshi.
Ya tsallako jallayi. Zabaya mai kukan ƙarya.
Ƙwarai ko.
Ni na ɗauka bawan Allah na fa ya rasu tun zamanin Goodluck.
Yana nan.
Saboda kukan da na ga yana yi in an yi barna ko an yi ta'addanci, kaga ya fashe da kuka. Na ɗauka rasuwa, sai daga baya aka ce min wata babbar kujera ce aka bashi.
Yana nan. Ƙwarai ko.
Shi yasa ya shiru.
Ya shiru.
Na ɗauka rasuwa ya. Saboda a duniya ban taba ganin wanda cikin sallah ya sa jam'iyyar siyasa cikin sallah, cikin karatun sallah kawai da muka je na ce Allahumma alayka bi PDP.
Ƙwarai ko.
Allahumma alayka bi PDP cikin sallah fa. Allah shi kare mu. Lokacin za ga wuyan shi bai kai kaurin biro ba. Amma sai aka ce a ai malam wata babbar kujera ba rasuwa ba, aka ce wata babbar kujera ce aka bashi. Shi yasa ya shiru, ba a ƙara jin kukan shi ba. Ni shine abin da nake mamaki, ka gaya mani ta'addancin da ake wancan lokacin na Goodluck wanda yanzu ba a yin irin wannan ta'addancin.
Sai dai ya
Duk kukan nan da yake wa lokacin ba a ma fara kidnapping ba.
Ƙwarai ko.
Yanzu ko a yi kidnapping, a kashe mutum, a yi ma mata fyaɗe, a yi komi, tun da dai akawun ɗin shi cike yake, to ya yi shiru.
Ƙwarai ko.
Sunna ce. Duk wannan duk cikin sunna ne, saboda ai akawun ɗin shi yana cike.
Ƙwarai ko.
Ni koko hawaye shi ne suka kare shi ne dai ban gane ba.
Na.
To bari mu baka shawara mu kuma gaya maka. Shi wannan Buhari marigayi wanda ya rasu na zamaninmu wannan, in zaka shekara kare shi, mu ba 'yan siyasa bane, ba za mu shiga wannan hudan ba. Fatan mu da duk wani ɗan siyasa mu yi mashi fatan alkhairi, duk abin da ya sa gaba na alkhairi Allah ya bashi cin nasara. Amma wancan tsohon Buhari wanda ya ma annabi ƙarya, wallahi baka iya kare shi a gaban mu.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka. Amma sabon Buhari wannan na siyasa, in zaka yi ta kare shi, wannan bai shafe mu ba. Fatan mu dai duk wani ɗan siyasa abubuwan da yake so yayi na alkhairi Allah ya bashi iko. Kawai iyaka abin da ke gaban mu kenan. Amma wancan tsohon Buhari mai ma annabi ƙarya, wallahi baka saka kare shi gaban mu ba.
Gaskiya ne.
Ka san su masu ƙarya suna ko kaga mutum kamar natsatse mai hankali, sai dai in wannan ciwon bai motso ba na sharri.
Ƙwarai ko.
Da ya motso, wallahi dan sharri ne kawai.
Gaskiya ne.
Kan ma kai saurin yabon shi, saboda sun riga sun saba da sharri, ba su iya bari. Wai ƙararrawa irin abin da 'yan sharri ke cewa wayan ƙaryata annabi. Ni na rasa abin da ya haɗa Buhari da Muslim da kuma annabi.
Za su da mahaɗa.
Wanda ba su yi zamani ɗaya ba.
Ƙwarai.
Ko sahabi ba, ko sahabi shi wa Bukhari bai sani ba. Amma wai da an ja mutum litubayyana linnasi, kawai sai ya ƙoƙari sai ya danganto maganar Bukhari da Muslim, wai wannan abin shi zai kara ya ce maganganun annabi ne ciki. Duk sharrin da ke akwai cikin Bukhari da Muslim ya yadda ya danganta ma annabi. Amma kuma da bakin su a aqida su masu kare sunna zaka ji sun ce ai sahabbai ma suna kuskure. Ha, to ga kuma Bukhari shi kuma bai kai darajar sahabi ba, bai ma taba ganin sahabi ba, amma ba su yadda cewa shi kuma yayi kuskure a cikin littafin shi ba.
Gaskiya ne.
A ce annabi ya yi fitsari a tsaye, wannan ba kuskure bane, daidai ne. A ce annabi na da kwarkwata, wannan ba kuskure bane, daidai ne. A ce iyayen annabi na wata, wannan duk a wurin su ba kuskure bane. Amma sai su ce ma shi ko sahabi ai yana kuskure. Amma kuma ga Bukhari ba a yadda cewa cikin littafin shi akwai kuskure ba. To ita kare sabon Bukhari wannan wanda ya rasu. Amma wancan tsohon Bukhari wala bai karuwa.
Gaskiya ne.
Wannan sabo shi in zaka kare shi, na gaya maka mu ba 'yan siyasa bane, za dai mu yi ma kowane ɗan siyasa fatan alkhairi, amma wallahi wannan tsohon Bukharin bai karuwa.
Bai karuwa.
Ina tabbatar maka. Zabaya mai kukan ƙarya. Zabaya mai kukan ƙarya, Allah shi kare mu.
Amin.
Zabaya mai kukan ƙarya ya ce yaya?
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allah mai girma ɗaukaka ce inna ibadi, lalle bayina, laisa laka alaihim sultanun, baka da wata fawa a kansu. Wato bayina na kware za ka yi duk wancan abun da za ka yi su, wastafaziz man istata'ta minhum bi sautika, kai shaidan, wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghururan. Sai Allah ce inna ibadi, bayina na ƙwarai, laisa laka alaihim sultanun, baka da fawa a kansu. Wa kafa bi rabbika wakilan, ubangijinka ya isa abun dogaro. Saboda haka duk abun da za ka yi akwai illa ibadallahi al-mukhlasin.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce yaya?
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Rabbukum, ubangijinku, allazi yuzji lakumul fulka, shi yake tafiyar maku da jiragen ruwa, fil bahri, a cikin jirgin ruwa.
Rabbu.
Yuzji shine asairu, wato tafiya cikin sauƙi, asairu bi suhula, tahiya cikin sauƙi. Kadiba girma irin na jirgin ruwa, ya kwaso buhunna, ya kwaso motoci, ya kwaso karahuna, amma kan ruwa sai kaga yana tafiya cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana yuzji lakumul fulka, shi yake tafiyar maku da jirgin ruwa, fil bahri, a cikin kogi, Litabtagu min fadlihi, dan ku nemi baiwar Allah. Yace innahu kana bikum rahiman, shi Allah tausan ku yake, tausan ku yake, jin kan shi yasa ake so kuma ya ka junan ku. Allah na tausan ku, to kuma ku ji tausan junan ku.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari, sai aka ce mi? Ruhama'u bainahum. Su mutanen kirki masu tausayin junansu ne. To yanzu kuma sai aka karanta hukunci, aka ce in kuna tahiya abinci ya kare, ku yanka guda. Shine tausayi?
Na.
A yanka guda a gasa a cinye, shine tausayi don Allah?
To.
Eh? Kuma babban abun mamaki, ina tabbatar maka ba ho wani dan adam wanda zai yadda ana kawai a ce mashi kai zo a yanka ka mu gasa mu cinye.
Ba zai yadda ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wannan mutum.
Ba mai yadda.
Eh, duk juyin da za a yi na duniya, in ka ga mutum ya bari an yanka shi, to wallahi an yi duk rigimar da za a yi. To wai shi in Allah ba shi za a ya kashe su ba duka?
Ƙwarai ko.
Shi ma kasa su zai ci koya za a yi? Ko cikin magana kawai ka ji an ce zo kanta a yanka ka, ga mutum ya zo ya kwanta, wallahi comedy ne, ba wai gaske ba ne.
Ƙwarai ko.
Eh, da ka ji an ce zo kwanta, to bai yiwa, sai dai in maha ne.
Ƙwarai ko.
Ya sai dai maha shi kadai za a ce zo kwanta, kawai zo kwanta a ce yanka ka za a ce to, amma dai ba a comedy ba haka nan, to wallahi ba wanda zai ce a zo. Saboda haka wannan littafi an karanta shi ga banza, ba wanda zai yadda.
Gaskiya ne.
Eh, na ga a WhatsApp ana tura wani wanda an yanka shi, amma kai ka tabbatar kahin a yanka shi a yi wannan cinyewa, billahi lazimi tashi hankalin da aka yi ba ƙarami ba ne. Na ga waɗanda suka aiki da wannan littafin. Allah ma ka gani? Na gani.
La ilaha illallah.
Su Facebook in ka ɗora shafewa suna ma iya kulle ma account, amma a WhatsApp ana turawa.
To.
Kawai a ɗauki mutum wai a gasa a ci wai saboda littafi ya yi bayani.
Inna lillahi.
Ga nan cikin Al'insaf, jiya na karanta muku ne aiko.
Ƙwarai.
Kuma ka san babin da aka sa abin, babul ad'imati, babin abinci. Nan aka sa magana ta a gasa mutum a cinye in ana cikin tahiya guzuri ya kare. Babul ad'ima, babi na cin abinci. Saboda haka duk mutanen da Ahlus sunna suke gani suna yawo, to a matsayin abinci suke kallon su, saboda babul ad'ima a nan babin abinci nan aka sa cin mutum.
Subhanallah.
Duk kallon rago suke maka.
Raguna ne.
Yana nan shafi na 376, wanda ya ce ya juzu akalu, wato akali lahamil insan fi halati daruratil quswa, wai da an shiga takura kawai shikenan kuna cikin taya da jama'a, wai sai a kama guda, sai a yanka, sai a gasa, sai a cinye kai. Kuma yanzu abun mamakin shine duk wani ta'addancin da za su sauƙi wata aƙida a duniya, ba abun da ya kai wannan abun muni.
A babu. Gaskiya.
Saboda shi Allah yi da mutum ma ya hana, kaji ɗaya ko? To zagin wani ya hana, sannan kuma in ka ci ma wani mutunci, kai mai ƙazahi ma aka ce a yi mashi bulala 80. Kai da kai mai ƙazahi sai amma bulala 80. To ina ga ka yanke shi ka cinye?
Qulu lin nasi husna.
Magana fa aka ce ga ya mashi magana mai kyau, wa qulu lin nasi husnan. To farko wanda ya za a fara mai bayani a ce to wani kaga yanayin halin da muke ciki. Eh, farko ta ina za a faro magana ta?
Lallai ka.
Hmm?
To.
Kuma in ya zama duk wurin kowa da gemun shi fa, inda an ce mai gemu, mara gemu, in kuma duka ba mai gemu fa?
Ƙwarai ko.
Hmm? Ai ina tabbatar maku ya kamata shi mai littafin ma da ca ai buge-buge wanda ya kashe wani ya cinye shi, amma ba wanda zai yadda lami lafiya, wallahi tallahi zai kwanta ci a yanka shi, babu.
Ƙwarai ko. Haka yake. Bai yiwa.
Shine Allah mai girma da kuka ce innahu kana bikum rahiman, shi Allah tausan ku yake. Innahu kana alramma yaƙin ne.
Yaƙin 20 da 30 daidai.
Guda 30. Eh, yaƙin ba. Kuma kowanne innahu kana sai ya tashi gaban tsayawa, ko kuri ko kumsa ko waƙafi ko aya, sai ƙwara ɗaya wanda shi jonawa ya dafa fa innahu kana, shi kaɗai ne ba a yi kan tsayawa ba. Ya faro daga wala takulu amwalahum ila amwalikum, ƙirga alramma.
Na'am.
Innahu kana. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Innahu kana.
Biyu.
Zurriyata man hamalna ma'a Nuh. Innahu kana. In takunu salihina fa innahu kana.
Ƙwarai ko.
Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Innahu kana.
Biyar.
Wala taqrabu zina. Innahu kana.
Shida.
Fala yusrif fil qatl innahu kana Walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana.
Bakwai. Takwas.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان.
Tara.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان. سأستغفر لك ربي إنه كان. واذكر في الكتاب موسى إنه كان. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان.
14.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.